لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, wanda take 21 ga watan biyu, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda idan ya tabbata yau muna 15 ga watan 8, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka sani da sunan Masjidu Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta Lafiya, helkwatar jihar Nasarawa, wanda duk rana irin ta muna karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda a satin da ya gabata mun ƙarishe babubukan da malam ya yi mana a cikin Kitabud Da'awat. Malam ya karantar da mu addu'o'i da zikirori da suka tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah, ka ce a roƙe ni dan amsa. Wa qala rabbukum udi astajib lakum. Ce musu Allah ya ce ku kira shi dai amsa. Bi ma'ana in kun shiga cikin damuwa kuka kira Allah, Allah zai amsa. Allah ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wayanda suna ganin sun fi ƙarfin su roƙi Allah, sun gwada girman kai game da roƙon Allah, suna ga sun kai wani matsayi, in ba su tuba ran tashi alkiyama, Allah ya ce dai sa su a cikin wutar jahannama suna kaskantattu. Wanda mun ƙara shi wannan babi ɗin, insha Allah za mu shiga babi na gaba, shi ne babi na 253, babu karamatil auliya wa fadlihim. Babu da Imamun Nawawi zai karantar da mu karama na waliyai da falalansu. Idan an ce waliyi, shine mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya yi masa abin da wani wanda bai ɗauki wannan siffa ba da a yi Allah ba zai mishi ba. Saboda mai? Saboda ya kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah kuma shine duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Duk abin da manzon Allah ya ce ka yi, ka yi. Duk abin da Allah ya hana ko manzon Allah, ka nisanta iyakacin iyawanka. Wannan shine kiyaye dokokin Allah. To su waliyai suna da karamomi, sannan kuma suna da falala. Malam Imamu Nawawi ya yi alƙawarin duk lokacin da zai buɗe babi sai ya buɗe da ayan Alkur'ani, sannan ya biyo baya da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine karantarwar manzon Allah sallallahu, saboda Alkur'anin ma bare fassaru ba, a fassara shi a ji an gamsu, to sai an bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin manzon Allah ya karanta, tunda Allah ne ba wa manzon Allah Alkur'ani, mashi Allah ya ba da Alkur'anin. To yanzu fassara na manzon Allah shine sama da kowane fassara. In manzon Allah ya ce kaza, to duk wanda zai faɗi Saɓanin na manzon Allah, ajiye na wancan ɗin ake yi a ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su waliyan Allah, bayin Allah na gari, masoya Allah, to suna kiyaye dokokin Allah subhanahu wata'ala. Sai yasa yanzu muna kyautata zaton mai Riyadu Salihina, muna kyautata zaton waliyi ne. Muna kyautata zato saboda wannan littafi na Riyadu Salihina da rubuta shi zuwa yau, kai da rasuwansa zuwa yau kusan shekara 700. In bai bi haka ba, in ba alkhairi ya shuka ba, ai da an manta. Mutane ne suka rubuta littafi ma ba a san sun yi ba. Ga irin su Ibn Hajar al-Asqalani, suna nan da yawa sun rubuta littattafai su saboda me? Saboda bayin Allah ne gar sun kiyaye dokokin Allah. To yanzu Allah yana yi musu aikin, shine saƙon su Allah yana isarwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun, alladhina amanu wa kanu yattaqun, lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, la tabdila li kalimati Allah, dhalika huwa al-fawzul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin littafin shi, a cikin Suratu Yunus, Allah ya ce: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara ku ji bayani game da waliyai. In an zo karɓar rayuwarsu, ba wani tsoron da za abin da za fuskanta a lahira, ba tsoro tare da su, saboda sun yi aikin da Allah subhanahu wataala yake so. Sai yasa yana daga cikin alamar mutum ya husnul khatima, kyakkyawan cikawa, manzon Allah ce shine kaga goshinsa akwai gumi bayan ya cika da kalmar shahada, la ilaha illallah. Manzo Allah ce duk wanda ƙarshen maganarsa ya kasance la ilaha illallah, da kalal janna, zai shiga aljanna. To su waliyan Allah, bayin Allah na gari kenan, to su idan an zo karɓar rayuwarsu ba za su tsoron abin da za su fuskanta ba a lahira, saboda mai sun gyara alaka tsakaninsu da mahaliccinsu. Wala hum yahzanun, sannan ko ba za su yi bakin cikin abin da za su bari a duniya ba, ko iyalansu, ko dukiyansu, ko ‘ya'yansu, ba za su yi bakin ciki ba, saboda sun san Allah ne ya kula da su. To ‘ya'yansu ma Allah ba zai tozarta su ba. Allah subhanahu wataala ce: allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne wa'inda suka yi imani da Allah, sun yi imani da manzannin Allah, sun yi imani da littattafan da Allah ya saukar mu annabawan nan baki ɗaya, sun yi imani da cewa eh, akwai mala'iku, ba maza ba ne, ba mata ba ne, a bayin Allah ne, ba su saba ma Allah cikin abin da Allah ya umurce su, suna aikata abin da Allah ya ce su aikata. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kanu yattaqun, sannan suna kiyaye dokokin Allah. Wannan shi da siffan me waliyi, allazina amanu wa kanu yattaqun, suna wayanda suka yi imani suke tsoron Allah. To yanzu zaka iya ce ma wane waliyi ne kai tsaye? A'a, sai daga kyautata masa zato. Ina ba da mun fahimta. A zamanin manzon Allah, zamani ne bi kowane zamani tsada. Sahabi ya mutu, sahabbai suna cewa dan aljanna ne. Shi ne ma ke riƙe akalan abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya mutu a filin daga, sahabbai suna cewa dan aljanna ne, manzon Allah ce yana wuta. Saboda ya ɗauki, an je yaƙi ne, sai aka tara ganima, kafin a raba ganima ɗin sai ya ɓoye wani wallet. Manzo Allah ce da wannan ne Allah ya sa shi a wuta. To a lokaci bai tsada ba kenan. To a ina a yau kuma sai dai a kyautata zato, ba yankewa kai tsaye ba. A in ka ce wani waliyi ne kai tsaye, ka ce wani waliyi ne, to yanzu ka tsaga zuciyarsa kenan, ka ga yadda zuciyarsa yake.
Don da dama wani za ka shi kamar mutumin kirki, amma ka ji aika aikan da yake aikatawa, aika aikan da yake aikatawa, kare ma ba zai ci wanda da a sa ma kare ba zai ci ba. Mu ga dai munin kare, amma da a sa ma wani, inda da a sa ma kare aikin wani da kai kake ganin su kawai mutumin kirki, kare ma ba zai ci ba. Sai sa ba wanda ya san mai tsoron Allah sai Allah din. Eh, wanda da aiko mala'ika ya faɗi cewa wanan nan mutumin kirki ne, yanzu baya raye, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a zamanin sahabban, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya faɗi wasu mutane 10 a jerayen aljanna ne. Kafin kuma aka haɗa sabon gaba ɗayan aljanna ne, Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladzina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Inda zaka ce sahabban manzon Allah gaba ɗaya waliyai ne, kai tsaye baka yi kuskure ba, baka yi kuskure ba, kuskure. Eh, saboda me? Ƙarshen walittaka kenan ce tun kana raye manzon Allah ce kai dan aljanna ne. Kuma shi manzon Allah bai faɗan magana haka kawai sai abin da Allah ya ce masa ya faɗa. Wa ma yandiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi manzon Allah bai faɗin magana sai Allah ya ce masa ya faɗa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa mun yadda gaskiya ne. In dai manzon Allah ne ya faɗi wannan maganar, to tabbacin maganar ma ya bi ka shafa kanka. Eh, tabbacin maganar kenan, mu mun yadda. Eh, sai yasa da manzon Allah ya ce Abubakar fil janna, muka ce mun yadda. Da ya ce Umar fil janna, muka ce mun yadda. Da ya ce Usman fil janna da sauransu, muka ce mun yadda, saboda ya fito ne baki mai tsarki. Allah subhanahu wataala ce lahumul bushra, suna da albushra. Malamai suka ce albushiran da Allah subhanahu wataala ya ba su a rayuwarsu da za su ga mai kyau. Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da abu mai farin ciki a rayuwar duniya. Ai babu rayuwa na farin ciki kai rayuwa na addini. Eh, kai rayuwa na addini a matsayinka na musulmi, kana bin addinin musulunci sau da ƙafa, tun daga kan tsarki da haka yadda manzon Allah ya karantar, haka alola irin yadda manzon Allah ya karantar, sallanka irin yadda manzon Allah ya karantar, in damuwa ya same ka ga abin da manzon Allah ya karantar, kana bin tsarin karantar manzon Allah, ai ba abin da yafi wannan farin ciki. Ba za ka iya sanin daɗin musulunci ba sai ka samu wanda ya musulunta a baya ya yi abin da ba musulunci ba, kuma ya zo ya musulunta, ya baka labarin daɗin da yanzu yake ji a matsayinsa na musulmi. Akwai wani bawan Allah ya musulunta a wani gari da ake ce masa Felu. Da ya musulunta, kullum yana Kirista, kullum yana zuwa wajenmu. A lokacin bai musulunta ba. Da ya musulunta sai yake bani labari da ni da shi, ya ce mun da ya musulunta akwai wani abin mamaki guda ɗaya da ya ƙarfafa masa musulunci. Sai na ce masa menene? Ya ce wallahi tun da aka haife shi har zuwa kafin ya musulunta bai taɓa cin abinci ya ƙoshi ba, sai dai kawai ya ci haka kawai. Ce bai taɓa ba. Ya ce amma yana musulunta da aka kawo masa abinci da zai ci da ya bismillah sai ji ya ƙoshi. Yanzu ba mamaki kai a matsayinka na musulmi kana ganin kawai bismillah ma ai mustahabi ne, ai bismillah ma ba komai. To shi wannan bismillah da ya ci abinci sai ƙarfafa masa gwiwa a musulunci. Don haka ka tsinci kanka a matsayinka na musulmi, Allah ya gawa maka kyauta, wallahi Allah ya gawa maka kyauta. Sannan abu na biyu, ka tsinci kanka kuma a mai biyayya wa manzon Allah sau da ƙafa sallallahu alaihi wasallam. Ka ji cewa da ka ajiye maganan kowaye inda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In maganar Imam Malik ya saba wa manzon Allah, da ka ajiye na Imam Malik. In Imam Shafi'i, idan Imam Abu Hanifa, idan Imam Ahmad, Maganarsu ya saba na manzon Allah, da ka ajiye maganarsu ka ɗauki na manzon Allah, to wannan ba kowa Allah yake masa muwafaqa ya dace akan wannan, wallahi sai wanda Allah ya rufe su da alkhairi. Allah ce yawma tabyalul wujuh wa taswadul wujuh. Abdullahi da Abbas ce ranar tashin alkiyama akwai wasu fuskoki da su yi haske, wasu fuskokin da su yi baki. Abdullahi dan Abbas, asali ingantacce ce, fuskokin Ahlus sunna. Su waye Ahlus sunna? Masu bin manzon Allah sau da ƙafa. Eh, ba wai da an ce maka Ahlus sunna wai kai tunanin wai dan izala ne kai Ahlus sunna ba. A'a, in kai wannan tunanin ma ka taƙaita tunaninka. In dan izala ba bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba Ahlus sunna ba ne. Idan akwai wanda ba dan izala ba yana bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Ahlus sunna, shine na annabi. Eh, ba wai kawai sai an ce maka kai dan izala ba ne Ahlus sunna. A'a, duk wanda ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Ahlus sunna. In dan izala ya bi sunnan manzon Allah, shine Ahlus sunna. In dan izala bai bi sunnan manzon Allah ba, ba Ahlus sunna ba ne. In wani wanda ba dan izala bai bi sunnan manzon Allah, shine Ahlus sunna. Eh, Ahlus sunna ba wani baji ba ne wanda a ce wani Ahlus sunna, a da aiki ake ganewa. Da aiki ne ake ganewa. Waye yake biyayya wa manzon Allah sau da kafa, shine Ahlus sunna. Waye saba wa manzon Allah, shine dan bid'a. Eh, wannan shine gaskiyar magana. Domin da dama mutane sun yaudari ko ce wane dan izala ne, ko a ɗauka shi Ahlus sunna ne, ya mutu da shi aljanna ko da bai yi aiki ba. Wannan ya yaudari kanshi. Eh, wannan ya yaudari kanshi. I'malu wa sayarallahu wa rasuluhu amalakum summa turadduna ila alimul ghaibi wa shahada. Ku yi aiki, Allah zai san kun yi aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai san kun yi koyi da shi ranar tashi alkiyama. Lokacin da ake cewa mutane an zo da a sha ruwan alkausara, kowa an zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mala'iku za su kore su. Manzon Allah ce al'umma na ne, al'umma na ne. Sai mala'iku su ce eh, amma qad baddalu wa gayyaru ba'daka, sun canza tsarin addini, ba irin yadda ka bar su ba, auren su ba irin na naka ba, ba irin yadda ka ɗora su akai ba, sunansu ba irin yadda ka ɗora su akai ba, janaza idan an musu mutuwa ba irin naka ba, sun caccanja, sun kawo addu'an uku, addu'an 40, addu'an 7, addu'an shekara, duk manzon Allah bai san da su ba. To ran tashi alkiyama sai manzon Allah ya ga kore sai ya ce fasu ka faso, ku kore su. Don haka a matsayin ka na musulmi, kana son ka ji daɗi a rayuwanka na duniya da ranar alkiyama, to bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da ka ajiye sunnan manzon Allah a gefe, kullum kana cikin damuwa, tun daga addu'an uku har a zo addu'an 7, a zo addu'an 40, sai ka yi na shekara 10 ma. Saboda me? An kirkiro abubuwan da ba su nan a cikin addini, ba su nan a cikin addini. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ce wa fil akhirah, sannan ranar lahira masu da abin da ya faranta musu da shine aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da a zo da wanda ya bi kowa jin daɗi amma dan wuta ne. Ya bi kowa jin daɗi a duniya amma dan wuta ne. A kara shi da wutar jahannama, Allah tambaye shi, ka taɓa jin daɗi? Ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba ya Allah. Manzo Allah ce da a zo da wanda ya fi kowa shan wahala amma dan aljanna ne. A ɗan kara shi da aljanna. Allah ce ka taɓa shan wahala? Ce ya Allah wallahi ban taɓa shan wahala ba. To wannan rayuwar da yake da tabbacin ne rayuwar lahira, amma da ka yadda ka ba da lahiranka don duniyanka. Kaga duk mutumin da yake haka bai san waye Allah ba. Inda akwai wanda zai dawwama a duniya ba, a ce duniyar nan akwai mutum ɗaya da zai dawwama, in dawwaman jin daɗi ne, wa ya kamata ya dawwama? Manzan Allah sallallahu. Amma manzan Allah tun yana da Allah ce innaka mayyitun, kai da ka rasu, wa innahum mayyitun. Su ma da suke ci an kashe manzan Allah a yaƙin Uhud din, su ma za su mutu. Yanzu yau ina manzon Allah din, ina wa'annan kafiran da suka yi burin manzon Allah ya mutu, duka sun koma zuwa ga Allah. Su suna ɗan dana sanin ma me yasa suka zo duniya. Ai ranar tashi alkiyama kafiri idan ya ga An yi hisabi ma wannan dabba, wannan a duniya ta tunkuɗi wannan, Allah ya mata ƙaho ta rama. Me kafiri ya ce? Da bayan Allah ya ce ma dabbobin ku zama ƙasa, kafiri ya ce ya laita ne kuntu turaba, ina ma da ya zama ƙasa. Ya ce ina ma da ya zama ƙasa, saboda ya ga abin da zai fuskanta na bala'i. To wannan rayuwar duniyar ne har mutum ka yaudaru ka ci haramun, har mutum ka yaudaru ka yi zalunci. Manzon Allah sassa ya ce kan ranar tashin alkiyama ba ku zo in gwada ban san ku ba. Ɗaya daga cikin ku ya ci raƙumi da ba nashi ba, ya ɗauko raƙumi a kayi, raƙumin yana kuka. Wani ya ɗauko akuya, wani ya ɗauko tinkiya. Kamar ka ci a yanzu ne wani ya ci motar da ba nashi ba, wani ya ci mashin ɗin da ba nashi ba, ya ma manta gaba ɗaya yayi. A ranar ne bakabur ya ce wa mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne? Ƙaramin abu, ƙaramin abu, har ɗan filin ma da na ci, har ɗan gidan ma da na ci, har ɗan kaza da kaza ɗin da na ci ma. Allah ce wa wajidu ma amilu hadira. Eh, abinda suka aikata gashi a rubuce yana nan. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah bayi zaluntan kowa. Duk abin da ka gani wallahi shi zaka girba. Eh, a dai shekaran nan da ya gaba, a shekaran nan dai ai mun ga gawawaki guda uku, ko ba mu gani ba? Mun ga gawan malami, mun ga gawan mai kuɗi, mun ga gawan mai mulki, kuma dukkan sunan kowanne da wannan farin kyallen dai shine dai aka je aka sa su a kabari, kuma shikenan an gama. Kuma kowa dai zauna ne da aikinsa, kowa dai zauna. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya mutu abubuwa guda uku ne suke bin sa: akwai iyalinsa, akwai dukiyansa, in yana da mota pickup ne da sa shi a ciki akai, in baya da shi kuma an nemo aron pickup din ne ko hayan pickup din, in yana da mashin da ce ku ba mu ci din mashin din da Allah mu je makabartan nan mu dawo. Manzo Allah ya ce sai kuma aikinsa. Manzo Allah ya ce biyu da su dawo, sai guda ɗaya zai wanzu da shi, shine aikinsa. In yayi mai kyau ya ga mai kyau, in yayi mummuna ya ga mafi muni. Allah shi kare mu. Don haka mu iya bakin ƙoƙari kar mu kuskura wallahi mu bar duniya a ce mun sani mun zalunci wani komin kashinsa, mu je ranar alkiyama manzon Allah gwada bai san mu ba. Haka manzon Allah ya faɗi. Wani zai ɗauki raƙumi a kan shi saboda ya ci raƙumi da ba nashi ba. Shi yana ganin ya ci dukiyan a duniya, ya manta, ya manta. Yanzu wani yana na kabari shekara 10,000, ya manta ma da jin daɗin duniya gaba ɗaya. Kuma kowa ba sai ya je kabarin nan, kowa, kowa sai ya mutu. Allah ta kullu nafsin, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya ce kowace rai ba da mu ɗanɗana mata mutuwa. Eh, da ɗanɗana mata sai sa manzo Allah ce ku yawaita ambata abin da ke ruguza jin daɗi. Me yake ruguza jin daɗi? Mutuwa. Duk wanda mutuwa bai zama masa wa'azi ba, to ba abin da zai zama masa wa'azi sai dai wuta. Allah shi kare mu. Allah subhanahu wataala ce la tabdila kalimatillah, ba mai canja abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar, ba wanda ya sai ya canza. Eh, yanda Allah ya alƙawari ma wanda ya aiki na gari ya mutu akai dan aljanna ne, to haka wanda ya abin da ya ga dama shi ma akwai makoman shi. Allah subhanahu wataala ce zalika huwal fawzul azim. Lallai mutum ya samu aljanna, ya gama rayuwarsa a duniya ya ji daɗi, ya mutu ya ji aljanna, kai wanda ya samu rabo mai girma. Mu ne muke ɗaukawa wai rayuwar jin daɗi shine ka zama kana da kuɗi. A'a, ai rayuwar jin daɗi shine ka rayu da addini. Ka rayu da addini shine rayuwar jin daɗi, ba rayuwar kuɗi ba. In ka ɗauka rayuwar kuɗi shine rayuwar jin daɗi, ka yaudari kanka, ka yaudari kanka. A rayuwar jin daɗi shine rayuwa da addini.
Idan abu kaza ya same ka, ga abin da za ka yi a karantarwar addinin musulunci. In matsala ya faru kaza, ga kaza addinin musulunci. Ba rayuwar da ya fi wannan daɗi. In baka fahimci haka ba, dubi wani wanda ba musulmin ba, yana da kuɗi, amma ka zira masa ido ka gani me kuɗinsa ya amfanar da shi. Ba yi tsarki ba, iyalinsa ba da san menene in jinin haila yanke ta yi tsarki ba, ta yi wanka ba, inda ba zai bar sani ba, me daɗin rayuwa? In kana son ka jaraba ka ji babu jin daɗi yanzu, ka saba duk bawalin da za ka yi sai ka yi tsarki, ka yi bawali sau biyu ka gaba ka yi tsarki ba, za ka ji kamar a takura kake, za ka ji babu daɗi. Ai wannan ni'ima na musulunci, wallahi ba ni'iman da ya kai shi. Allah sa mu cika da imani. A wani aya din Allah subhanahu wataala ya ce wa huzzi ilayki bi juz'in nakhlati tusaqir alayki rutban janiya. Bayan naƙuda ya kama gyatumar Annabi Isa alayhi salam, ta ji cikin kututturen dabinon nan, Allah subhanahu wataala ce ki girgiza, dabinai nunannu da su zubo. Kaga wannan me yake gwadawa? Karaman me waliyi. Babu dabino ba, kawai sai Allah ya mata wahayi na ilhama, kawai ta girgiza, tana girgiza sai ga dabino. Kaga wannan karama ne na waliyai, karama ne. Ga Khalid bin Walid ya zo da tafi wa'azi, kogi ya kawo, ba wajen da ya wuce, yana kan doki. Kawai sai ya gwada tekun, ya ce ke teku, ke baiwar Allah ne, ni ma bawan Allah ne, dokin nan bawan Allah ne, da mu je ake Allah. Sai ya bige dokin, sai aka ga ya taka ya wuce. Sai da Umar yana huɗu ba ana yaki a Qadisiyya, sai kuwa kai sai na Umar ya ce ku yi haka. Wannan magana daga Madina zuwa Qadisiyya, labarin ya isa ma komanda din, labarin ya isa ma komanda din har ya ji. Yanzu ko daga nan ne ya ce da ka yi magana mutum na Maiduguri ya ji maganan ba tare da waya ba, ba tare kuma da muryanka kawai. Ai ka so wannan karama ne, karama ne. Akwai wani sahabi sun tafi da ‘yan wasu sahabbai daji, sai ya kwanta bacci, sai ya bata. Da ya bata sai yana farkawa ko sai ya tsinci kansa akan a cikin garkuna na zakuna. Zakuna sun taso ko sai ce ni sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai sai shugaba daga cikin shugaban garke din kawai sai ya wuce gaba, kawai sai ya kama bin wannan zaki din. Sai da ya kawo shi ya haɗu da ‘yan uwansa sabon manzo Allah, sai ya mici Allah da baza gare shi. Kawai shi kenan sai zakin ya koma. Daga cikin karamomi na waliyai, ba mu inkarin karama na waliyi, sai dai muna inkarin karama na ƙarya. Eh, karama na ƙarya ne muke inkari. Eh, kaji mutum ya tara shinkafa, ya tara ƙasa ce dai maka shinkafa. Mutum ya buɗe walar ya maka kuɗin jebu. Mutum ya yi maka kaza, ya maka kaza. A karama na ƙarya muna inkarinsa, amma karama na waliyai na gaskiya ba mu inkarinsa. Akwai waliyai. Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo hikayen na Maryam a cikin sauti mai tafaja hal makhadu ila juz'in nakhlatin, sai na kudaya kama ta dab da wani kututturan dabino. Qala sai ta ce ya laita ni mitu qabla haza, ka ina ma da na mutu kafin wannan rana. Bayan fa Allah ne ya turo mala'ika, mala'ika Jibrilu. Mala'ikan kawai wasu malamai suka ce bushi kawai ya yayi wani huri ne kawai cikin hijabin da kawai sai dare cikin mahaifa. A lokacin ɗan ya zama ɗa, a lokacin naƙudan ya kama ta har ta je wannan kututturen dabinon. Sai tana tunanin cewa yanzu me za ta ce, ina ma da ta mutu kafin wannan rana. Wa kuntu nasiyan mansiya, in zama wanda kwata-kwata an manta da ni ma, Saboda a ce an ga abin aibi a gurin mutumin kirki, to ya fi tashin hankali a ga abin aibi a gurin mutumin banza. Inda yanzu misali da kanka da wanda ka nisfu sa, kowa ya san ka mai ƙoƙarin addini ne, sai wani matsala ya bar wani mai addini, dama ai mun faɗa muku irin su kaza, irin su kaza. Ana iya samu a ko'ina. Kawai sai da ce fanada hamin tatiya, sai da aka kira ta daga ta ƙasa, aka ce Allah ta zani, karki damu, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Allah subhanahu wataala ya sa miki wani marmaro na ruwa wanda ki sha wannan ruwa din, sannan ki ci wannan dabino din. Fakuli washrabi wa qarri aina. Ko ki ci wannan dabinon, ki sha wannan ruwan. In wani mutum ya zo ya ganki cewa ya ce, ya kika samu kaza? Ki ce ai ni yau na ɗauki alƙawarin ba zan yi magana ba. Kawai shi ke da ta tafi ciki wajen mutanen ta kawai, Maryamu, anna laki haza? Yaya wannan abin ya faru? Yaya ya faru? Baki yi aure ba, amma gashi kuma da ɗa, kuma jariri. Kawai fa asharat ilayhi, kawai sai ta nuni zuwa ga Annabi Isa. Abinda Annabi Isa ya fara faɗa ce, inni Abdullah, ni bawan Allah ne, atani alkitab, Allah ya bani littafi Injila. Harin da yake ce Allah ya sanya ni mai biyayya ne wa mahaifiyana, bai sa ni shaƙi mara arziki ba, ya sanya ni mai albarka a duk yanda nake. Allah ce zalika Isa ibn Maryam alqaul alhaq. Wannan labari na Annabi Isa ne, magana na gaskiya. Me mahallin shahidin mu shine ta girgiza, ta kawo wani matsayin da ta girgiza kututturen dabino. A lokaci guda Allah ya mata dabinon nunannu. Ina ba da mun fahimta. Sai sa bayin Allah magabata, ya mutum ya daga hannu ya roki Allah, yanzu buƙata ya samu. La buƙata yanzu yanzu ya samu. Saboda baki ne ba zagi, baki ne ba cin haramun, baki ne yana faɗan gaskiya. Duk abin da ba gaskiya ba, a'a, ba za ka je ga bakinsu ba. Allah ya yarda musu. Abin da a yau a zamanin da muka yi karanci kenan, tsoho ƙarya, matashi ƙarya, yaro ƙarya, mata ƙarya, kowa ƙarya. Gaskiya ba za ka samu a gurin mutane ba wallahi, sai yanda dai, sai yanda musamman ma matsalolin malamai a yau. Kafin ka samu malamin da zai faɗa ma gaskiya tsakani da Allah sun yi ƙaranci. Kuma wani daga cikin alaman tashin alkiyama shine malamai su zama masu son duniya, suke faɗin ma al'umma gaskiya. Allah subhanahu wataala ta huzi ilayki bi jizyin da kalsun tusaqid alayki ruduban janiya. Malai ce hazi min ayatillah, wanda yana daga cikin ayoyin Allah, karamatin li Maryam, karama ne ga Maryam, wanda a lokaci guda ta ɗauki ciki, a lokaci guda ta yi naƙuda, a lokaci guda ta haifi ɗan, a lokaci guda yaron na jariri ya yi magana. Ai bayan Annabi Isa akwai jariran da sun yi magana, akwai jariran da sun yi magana. Duk wannan alama ne na karamomin waliyai. Ga Ashabul Kahfi, Allah subhanahu wataala ai ya kawo labarin Ashabul Kahfi a cikin Suratul Kahf. Allah ya ce wa iz zazumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa awu ila al-kafi yanshur lakum rabbukum min rahmati wa yu'ayyi lakum min amrikum mirfaqa. Allah subhanahu wataala ce lokacin da suka guji masu bautan wani Allah, suka ce su da su bauta ma Allah ne su kadai, shi kadai. Sai suka je suka taru a wani kogo. Allah yana lulluɓe su, yana yada musu rahaman shi. Sai da suka shekara nawa? Wala bisa fi kafihim salasa mi'ati, salasa mi'ati si na salasa wasdadu tis'a ko shekara 300 sun ƙara tara.
A kai kuma suna nan abinsu a kwance. Kaga wannan ba ƙaramin karama ba ne. Akwai karama na waliye mun yadda, kuma suna da falala. Allah subhanahu wataala ce wa tara shamsa idza tala'at, da aka ga rana a lokacin da rana ta fito, tazawar an kafin, tana karkata ta bar kogon su saboda kar zafin rana ya cutar da su. Allah ce wa iza gharabat taqriduhum zata shimal, sannan an ranar ta zo za ta faɗi kuma da karkata ɓangaren hagun. Allah ce wa hum fi fajwatin min, suna wani farfajiya ne na wannan kogo din. Allah subhanahu wataala ce zalika min ayatillah, wani daga cikin ayoyi na Allah, abin da za a gani a jinjina ma Allah. Eh, a jinjina ma Allah, shi kaɗai ne wanda zai yi wannan. Me ya kawo musu wannan? Kiyaye dokokin Allah. A garin gaba ɗaya ana bautan sarkin garin ne, sai suka ce su ba za su bauta ma sarkin garin ba, don sarkin garin bai halice su ba, Allah ne ya halice su, ma Allah shi kadai za su bauta. Ma Allah shi kadai za su bauta. Shi kenan suka gudu, daban-daban ba suke, a'a, sun gudu ɗaiɗaikun su ne, sai suka je suka haɗu. Ɗaiɗaikun su suka gudu suka je suka haɗu a cikin kogon. Sun shiga cikin kogon, a bakin kogo ɗin sai karansu sai ya kwanta yana fiskantar gaba. Sai da suka zauna shekara 300 da wani abu da tara. Lokacin da suka tashi da Allah farkar da sun kwanta farkon safiya, sai Allah farkar da su yamma, sai suka ɗaga. Ɗaya daga cikin suka ce, kaga wannan kuɗin, je ka so mana abinci. Sun shiga cikin gari neman abinci. A sun zo ga abinci sun ba da kuɗi. Wannan wani irin kuɗi ne? Mutum shekara 300 da wani abu. Kama a yanzu ne mutum ya farka ya zo da kwabo mai huji. A ko a masallacin nan wanda suka yi amfani da kwabo mai huji ‘yan ɗaiɗaiku ne. Wanda suka yi amfani da kwabo mai huji ko fan mai adda ko mai bindiga, wani ya riƙe adda na saran kwakwa ko wani ya riƙe bindiga haka. Ina gan sai dai su Malam Zakariya da su Alhaji wannan, su Alhaji wannan. Ba za su ce ɗaiɗaiku ba. Eh, to kama haka ne a ce yanzu ka fito da wannan faɗin ka shiga kasuwa. Kaga akwai abin mamaki. Shikenan a sha lokacin har an samu sarki ma musulmi, mutanen gari suna nan suna bin addinin Allah. Aka rinka bin su har cikin kogon, suna shiga cikin kogon kuma shikenan. Shikenan. Duk wannan yana daga cikin me karamomi na waliyai. Allah subhanahu wataala ce man yahdillahu, duk wanda Allah ya shirar da shi, huwal muhtad, shi ne shiryayye. Eh, in Allah shiryar da kai, wallahi kai ne shiryayye. Yanzu wani inda dai mika kowane abin da ya mallaka ya zama musulmi, da zai mika, amma Allah bai kaddara mushi ba. Yanzu Abu Jahal da ya mutu, yanzu abin da yake ji a kabari, inda lokacin da yake duniya ya ji wannan, a ce ya mika duk abin da ya mallaka a bangon duniya a bashi musulunci, zai mika, amma Allah bai shirar da shi ba. Sai sa Allah subhanahu wataala ce innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shirar da wanda kake so, Allah ne yake shirar da wanda ya ga dama. Eh, kaga kai ba balarabe ba, balarabin ba bakureshe ba, baka ma taba zuwa Makka ba, amma Allah kaddara kai musulmi ne. Ga balarabe din, bakureshe din, Abu Jahl, amma Allah bai kaddara kuma ya musuluntan ba. To duk wanda Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Allah subhanahu wataala ce wa may yudlil, duk wanda ya bata. Me yasa ba ce duk wanda Allah ya batar da shi ba? Saboda mai wahadainahu ne najidai. Allah gwada mutane hanya biyu, ga hanya musulunci, ga kafirci, sai ka zaba. Duk wanda ya bata, falan tajida lahu waliyan murshida, ba zai samu wani dan uwa majibinci wanda da gwada masa hanyar shiryen ya shiryu. Duk wannan ba ana gwada mana me karamomi ne na waliyai.
Malam ya ce almuhim, abin da ake nufi, anna awliya Allah lahumul bushra fil hayatid dunya. Waliyai masoya Allah suna da farin ciki a rayuwar duniya, wa fil akhirah, sannan a lahira ma suna da farin ciki, shine aljanna. Malam ya ce nas'alullah an yaj'alana wa iyyakum minhu. Allah ya sanya mu da ku baki ɗaya a cikin waliyai din, mu kasance waliyai din masoya Allah, su ne masu imani, masu kiyaye dokokin Allah. Sai hadisi na farko a cikin babi ɗin, wanda dogon hadisi ne. Na ga insha Allah nan dan tsaya, abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara. Inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah ya kaddara kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mu. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكده يا رب العالمين يا جبار يا قاري يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.